ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم.
Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin wannan shiri mai albarka na tambayoyin da kuke turowa na wannan shiri na auratayya daidai wannan lokaci. Alhamdulillah, yau ma gashi mun zo wannan fili mai albarka kuma muna tare da malam. Insha Allah za a karanto wannan tambayoyi kuma malam ya ba da amsa gwargwadon iko. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya na farko ko ta farko tana tambaya ne akan abin da ya shafi saduwa da iyali, amma takan tana jinin al'ada. To na ji da yawa ana cewa a yi wata kafara ta waɗansu kuɗaɗe ko dinari. Shin wanda bai yi wannan kafara ba menene hukuncin kafara? Yana kan mijin ne ko yana kan mata?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Haramun ne a musulunci mutum ya je ma matarsa tana jinin al'ada. Saboda hani da Allah ta'ala ya a cikin aya ta 222 cewa wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Waɗannan ayoyi guda biyu sun warware wannan matsala. Suna tambayan ka game da mata suna jinin al'ada, ce wannan ƙazanta ne. Ku nisanci mata, na ku nisanci je musu ta hanyar saduwan aure suna cikin jinin al'ada har sai jini ya ɗauke. Idan jini ya ɗauke sun yi wanka, to ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarki. Matanku gonaki ne a gare ku, ku je ma gonakinku inda kuka ga dama, kuma ku gabatar da alheri dan kanku ko ku yi muƙaddima na wato mu'amala aure. Ku sani za ku gamu da Allah kuma gare shi za a tattara ku, kuma kai bishara ga masu imani. Saboda haka wannan aya ta nuna haramun ne mutum ya je ya sadu da matarsa tana jinin al'ada. To idan mutum ya keta wannan dokar, ɗayan biyar ne zai sa ya keta wannan doka. Ko ya yi da jahilci, bai san hukuncin cewa an hana ba. Ko ya yi da mantuwa, ya san dokar amma lokacin da abin ya faru ya manta. Ko ya yi da kuskure, kuskure shine ya ɗauka jinin bai zo ba, ko ya ɗauka ya ɗauke, sai bayan ya sa da matarsa sai kuma jinin ya bayyana. Ko kuma ya da ganganci, ya san ana jinin, ya san dokar, ya san haramun ne, kuma ya je ya afka ya haka. Ko kuma ya yi da ai masa dole, wani ya tilasta yi cewa sai ya yi je wa matarsa tana al'ada, ya zama ba da ikonsa ba da damarsa ba da halinsa ba, ukriha illa man ukriha. To waɗannan abubuwan guda biyar kowanne da hukuncinsa. Wanda ya da jahilci sai a ilmantar da shi, wanda ya da kuskure sai ya gyara, wanda ya da mantuwa shi laifinsa bai kai munin wancan ba, wanda ya da ganganci to wannan shine hukuncinsa, ya zama na farko ya aikata kaba'ira. Kaba'ira shine babban zunubi, ya keta doka wacce aka hana shi ya keta ya je ya aikata. Kuma idan mutum ya aikata abin da aka hana shi, ya faɗa cin abu guda biyu. Na farko, wannan kaba'ira da aikata babban zunubi ne, dole ya gaggauta tuba da nadama, istighfari da kuma hasana mahiya, kyakkyawan aikin da zai goge masa wannan mummuna, sannan kuma ya nemi gafarar Allah, ya nemi afuwarsa. To akwai ruwaya da ta zo ga Abdullahi dan Abbas, wanda wasu malamai sun inganta ruwayar, wasu kuma ba su inganta wannan ruwaya ba, kan cewa to bayan ya tuban ya yi nadama ya istighfari, sai kuma ya yi kafara ko ba sai ya yi kafara ba. Malamai da suka inganta wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas cewa wanda ya je wa matarsa tana al'ada zai yi kafara ta hanyar ba da dinari ko nisfu dinar. Kalman dinari ko nisfu dinar, sai malamai suka ce dinar yana nufin idan farkon al'ada ne, nisfu dinar idan a ƙarshen al'ada ne, ko kuma dinar idan da wato mai wadata ne, nisfu dinar idan ba shi da wadata. To haka dai aka yi ta tawili bambanci tsakanin dinar da nisfu dinar. Kenan akan kamfara din ita akwai sabanin ingancin hadisin, wasu na ga fatawa ce ta Abdullahi dan Abbas, wasu kuma suna ga hadisi ne marfu'i kuma ingantacce.
Da haka kenan mutum zai yi kafara, sannan kuma ya nemi gafarar Allah. To dinare kuma za a kiyasta shi a lokacin nawa yake kaiwa. Zinare ana kiyasta shi da kuɗi, a ga cewa kamar nawa zai kama a wannan lokaci, a wannan zamani. Sai ya kafara ko sai kuma ya nisanci kai sake aikata haka. Ana kuma ita matar in tana da ilimi, ko da shi baya da ilimi, ta faɗakar da shi. Ko malamai sun ce duk da an ce mace ta wa mijinta biyayya, amma ban da saɓon Allah. Idan ya nemi ya je mata tana al'ada, ta ƙi yadda. Kamar yadda hadisi ya zo, Allah an ci mutumin da ya je wa mace ta dubura ko ya je mata tana al'ada.
To, kamar da ke tambaya a ƙarshe cewa, ko ya tambaya a ƙarshe, shin ita ma sai an mata kafara ko kafara ta?
Kafara dama ta faɗa kan wanda ya aikata abu ne, ba miji shine yake aikatawa.
Allah sa dace. Tambaya ta biyu tana cewa matar da auren ta ya mutu kafin ta tare, amma miji bai kusance ta ba, ya matsayin idda ya da?
A cikin Suratul Ahzab Allah ta'ala ya gaya mana matar da aurenta ya mutu kafin ta tare babu idda a kanta. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Idan mutum aka ɗaura masa aure da mace, ya cika dukkan sharaɗin aure, ga siga, ga sadaki, ga wali, ga shaidu, ga muhallin ɗaurin aure, duk sharaɗi biyar ya cika, an tabbata an ɗaura aure, sai kuma ya sake ta kafin ta tare, to ta ci rabin sadaki, sannan kuma ba za ta yi idda ban akwai mai santa nan take ma sai a sake ɗaura mata aure.
Allah ya gafarta. Allah gafarta malam, mai tambaya tana tambaya daga garin Azare. Ce Allah ya haɗa ni da ba a yi dogon bincike ba gurin aurensa, amma kuma ɗan tsubbu ne ko boka ne. A sati yakan sha turare, su zauna ya ja waɗansu gabansa. Da tuhumarsa akan samu kuɗi wanda rana ake kashe su, in ba a kashe su a wannan ranar ba suna ba. Kuma baya azumi, baya sallah. Na kai ƙara gurin iyayena, sun ce kowa ya addininsa, lakum dinukum waliya din. To abin yana damuna, gashi kuma auren fara ne, ga cikin, in abin ya motso min ji nake kamar an kashe kaina. Shin Allah gafarta malam, wani kira ko nasiha za ta yi iyayena, ko kuma ɗin shin haka ne kowa ya addininsa, wani ba zai cutar da wani ba?
To na farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum muna bayani cewa idan mutum ya fito neman aure, a bincika abubuwa guda biyar game da shi. A tambayi asalinsa da addininsa, halayensa da sana'arsa da ma lafiyarsa. Kuma addinin nan yana da muhimmanci. Idan mutum baya riko da addini, ko yana sakaci da addini, ko yana yin abubuwan da suke warware addini, baya halatta a bashi aure. In ma an bashi baya yi, daga baya aka ga ana yi, wajibi ne mutum ya je ya ɗauke yarsa. Haka haƙƙi ne na iyayenki su raba wannan aure, su tabbatar da inganci abin da suka faɗa. Sun tabbatar abin da yake kenan, ya kamata a raba wannan aure, domin baya halatta aure da mutumin da baya sallah, baya azumi, sannan kuma yana aikata sihiri da tsafi da bokanci da makamantansu. Kamata ya lalle iyayenki su tsaya miki. In ba za su iya tsaya miki ba, lalle ki je ki sanar da, in kuna da hisba, akwai kotu, je ki shigar da ƙara. Lalle a cikin danginki ko a malaman garinku ba za a rasa wanda za su tsaya miki su nemo miki haƙƙinki. A tabbatar idan abin da ke faɗa gaskiya ne, to gaskiya auren ku bai halatta ba, domin wannan ai ba sabo ba ne, wannan ficewa daga musulunci ne in ya tabbata abin da kika faɗa.
Allah ke ce Allah gafarta malam, wanka biyu ya haɗa mai gidana ya kusance ni, kafin in wanka sai kuma jinin al'ada ya zo. Shin zan jira jinin al'ada ya ɗauke ne in sake yin wanka, ko kuma zan yi wannan wankan na janabar sannan daga baya idan jinin al'ada ya ɗauke in wanka?
To hukuncin janaba da al'ada yana haɗuwa kuma yana rabuwa. Za ki iya yin wankan wannan janabar, kuma za ki iya bari ki haɗa su biyun. Don mafi yawan abin da janaba ya hana haida ya hana, abin da haida ya hana janaba ya hana. Saboda haka sai ki wanka ɗaya da niyya biyu. Ki zo ƙarshe.
Allah ya dace da mu kuma ba mu ilimi wanda yake mai amfani. Sai kuma wace dai na ji karatun malam, amma abin yana rikita ni da yawa.
Bambanci tsakanin takaba da kuma ainihin saki. Iddar da za ina son malam dai ya sake bayani muna
Iddatul wafati shine idan mace mijinta ya rasu, za ta yi abubuwa guda. Na farko, za ta shiga takaba. Abin da ake kira shiga takaba shine ta daina fita daga gidan da ke aure, ba za ta ƙara fita ba sai akwai wata larura ta dole da za ta sa a fita, sai ta yi wata 4 da kwana 10 in ba ta da ciki, in kuma tana da ciki zuwa lokacin da za ta haihu. Sannan na biyu, ba za ta yi aure ba kamar yadda dama mai takaba ba ta aure, kuma ba wani ba zai zo nemi aurenta ya sarraha mata ƙararra cewa zai aure ta ba. Wannan shi ne. Sannan ba za ta dinga yin kwalliya ba, banda tsafta. Za ta yin tsafta, ta yi wanka, ta yi wanki, ta yi komai, amma ba za ta dinga yin kwalliya ba, kamar su sa irin turare masu kamshi, sa kwalli, su jan baki da jagira da sauran abubuwa da dama miji ake ba, kuma mijin babu shi. Sai dai ta dinga yin tsafta, ta kula da tsaftar jikinta. To wannan shine kawai ta kaba. Amma sauran abubuwa da ake kawowa na cewa mace za ta sa kaya iri kaza, za ta fita da baya, in ta tashi fita ta kaba sai ta je ta tsira wani abu a jikin kuka, sai ba za ta ci abinci iri kaza ba, da baya za ta dinga shiga an baka ba zai biyo ta, duk waɗannan camfe-camfe ne da al'adu.
Ƙasanta.
Yawwa, duk waɗannan al'adu ne marasa asali da tushe. Irin waɗannan abubuwan kawai da muka faɗa su ɗai ne wato abin da ake kira.
Ko mai saki ita ma za ta iya wannan?
Yawwa, ita ko mai saki ya dangana ga wani irin saki ne, saki na ɗaya ne ko na biyu ne ko na uku ne. Saki ɗaya da na biyu hukuncin su ɗaya, na uku kuwa an riga da mun aure ya ƙare. Shi ko na ɗaya ai mata aure ce, haƙƙin aure yana kanta, saduwa ne kaɗai babu. Har sai ta yi jini uku in mai yin jini uku ce, ko ta haihu idan mai haihuwa ce, ko ta yi wata 3 idan ba ta jini.
Allah ya dace da mu. Alhamdulillah, wannan shiri ya zo ƙarshe, sai kuma Allah ya haɗa mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.